Karfe 5 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalubo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kan labaran duniya na wannan lokaci. Da sanyin safiyar Juma'a ne aka yi wayi gari da sanarwar gwamnatin Najeriya da ke tabbatar da harin da Amurka ta kai wasu yankuna na ƙananan hukumin Tambuwal da kuma Tangaza. A daidai lokacin da gwamnatin jamhuriyar Nijar ke sanar da cewa daga wannan lokaci za ta dakatar da baiwa 'yan Amurka takardun koko izinin shiga ƙasar kenan, biza. Ƙungiyar likitocin Sudan ta bi sahun Majalisar Ɗinkin Duniya wajen kuka kan tashin hankali da fararen hula ke ciki a yankin Alfashar. Ga kuma labaran yadda muka same su musoma da tarayyar Najeriya. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, da sanyin safiyar Juma'a ne aka wayi gari da sanarwar gwamnatin ƙasar da ke tabbatar da harin da Amurka ta kai a wasu yankunan ƙananan hukumin Tambuwal da Tangaza da ke jihar Sokoto a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusufu Maitama Tuggar ne ya ce Amurka ta kai hare-haren ne tare da haɗin gwiwar dakarun Najeriya a wani ɓangare na ƙawance da suka kulla da zumar murƙushe ta'addanci. To koya masana tsaro ke kallon lamarin? Tambayar kenan da muka yi wa Dr. Yahuza Ahmad Getso.
Ni na kalli wannan al'amari a matsayin abin da na daɗe ina jiran faruwar shi ba tun yanzu ba. Kuma na kalle shi a matsayin aike ne zuwa ga mutum uku. Na farko, munafukan 'yan Najeriya waɗanda suka kasa sauke nauyinsu na bada bayanan da za su a magance matsalar tsaro. Na biyu, raunin gwamnati da ya bayyana na ƙin yin abin da ya kamata, ba kasawa ba. Da ni ban yadda kasawa aka yi ba. Sannan na uku, haɗarin da yake tattare da kalmar cewar ana kai wa Kiristoci hari, wanda wannan na san su masu aikata laifukan da masu kai hararen babu ruwansu da maganar kaiwa Kirista ko Musulmi ne kai, kowa ma shafa shi take yi.
Dr. Yahuza Getso kenan. A al'ummar yankin Jabir ke karamar hukumar Tambuwal a jihar Sokoto na ci gaba da kasancewa cikin ɗarɗar bayan harin da Amurka ta yi ikirarin kaiwa kan tungar mayaƙan ISIS, duk da cewa harin bai haddasa asarar rai ba, amma ba tare da ya haddasa asarar rai ba. Abdullahi Garba wani mazaunin garin ne mana ƙarin bayani kan yadda suka tsinci kansu lokacin wannan harin.
Ni da gaskiya ina ban ɗaki ko da ya sauka. Da ya sauka na fito na je wajen, yana ci da wuta. Ya kama bishiyar kara, bai taɓa kowa ba, ya kama bishiyar kara, sai muka tsaya daga nesa. Saboda ka san tunda baka san komai na ba, yana iya koma a ce wani abu ya koma randin. Sai da muka ga abun ya lafa, sojoji suka taho, aka ɗauko, suka ɗauko wannan kundin suka taho da baya ya fafashe gaba ɗaya. Daga nan gaskiya kuni dai hankali na a tashe kenan, saboda ko na fito gida yara na duka kwana suka yi, amma kowane tashi ya riƙe wace. Daji ya faɗa, amma wannan abin da yake kaman gonan wani bawan Allah na a ce mai Alhaji Shehu, kuma duk shekara shi na albasa wajen, amma dai gaba ɗaya jiya gaskiya an lugudi gona, ya cire albasan. Akwai dai sauran kayan lambu, tonka da tumatur da masara.
Abdullahi Garba kenan, wani mazaunin garin, yayin wanda ya mana bayani kan halin da suka tsinci kansu biyo bayan wannan al'amari. A Najeriya dai, rahotanni daga garin Ofa da ke jihar Kwara na bayyana cewa an gano wasu abubuwa da ake kyautata zaton baraguzan makaman da Amurka ta cilla ne suka faɗo a garin. A jiya Alhamis ne mazauna garin suka ji fashewar ababen, wanda hakan ya haifar da fargaba a cikin al'ummar. Shugaban karamar hukumar Ofa Suleiman Omitutu ya tabbatar da lamarin a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sanya hannun kakakinsa Abiola Babatunde, wanda ya kuma ya ziyarci yankin na Ofa. Shaidu sun tabbatar da cewa wasu yankunan na Kwara na fuskantar ta'addanci tabbas, sai dai garin na Ofa baya cikin jerin waɗanda lamarin ya shafa. A jamhuriyar Nijar, hukumomi sun mayar da martani ga Amurka game da matakin ƙasar na sanya ta a sahun ƙasashe da za su daina samun takardar shiga, wato biza, Washington, inda hukumin na birnin Yamai suka ɗauke yi makamancin matakin ta hanyar hana duk wani ɗan Amurka damar shiga ƙasar. Hamidu Muhammad, wani ɗan Nijar da ke aiki da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ya mana tsokaci a kai.
Wannan doka da ƙasar Nijar ta ɗauka, gaskiya ba mun ji daɗin wannan abin. Shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani, muna jinjina mai, aka ake so. Kuma sauran ƙasashen Afirka waɗanda aka hana 'ya'yansu visa zuwa Amurka, su ma su ɗauki matakai da zai sa su hana 'yan Amurka zuwa ƙasashen nasu. An aka yi aka. Donald Trump ba da jimawa ba zai dawo kan wannan zancen. Afirka na bukatan Amurka, Amurka kuma na bukatan Afirka.
Ya kamata ko duk abin da za a yi, a yi dogon lissafi.
A Burkina Faso, 'yan sanda sun samu nasarar cafke sama da mutane 20 da ake zargi da safarar mutane. Hukumi sun ce ana zargin mutanen da safarar 'yan matan Najeriya tare da saka su aikin karuwanci. Hukumin na Burkina Faso sun sanar da miƙa waɗannan mutane da aka kama zuwa kotu domin amsa tuhumar da ake yi masu da suka hada da hannu a safarar mutane, tilasta musu shiga aikin karuwanci da kuma safara da halasta kuɗaɗen haramu. A ƙarshe 'yan sanda sun sanar da ceto 'yan matan Najeriya sama da 200.